Kasance ɗaya daga cikin masu ƙara mana ƙarfin gwiwa, danna like. Ka latsa alamar share domin turawa ga abokan arziki. Kasance ɗaya daga cikin dubban mabiya tashar Gudun Duniya TV, danna subscribe. Ka latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin sanar da kai sabbin bidiyo da zarar an ɗora.
Ke cewa an ɓalle ƙofar, an doki na Fadima, an bar da juna, an yi kaza, an yi kaza. Duk wasu ƙarerayi ne da gulatu na Shi'a suka farar da shi domin su baƙanta sahabban manzon Allah, su shafa ma sahabban manzon Allah mummunan fenti. To kuma makansu suka shafa fenti din.
Wato shayi ƙarya ne, ba taɓa ƙarya ƙofa a take cikin Nana Fadima ɓata mata ciki har ta mutu, ba taɓa yin wannan ba.
Wannan maganan ai ko mutum ne ya zo ya faɗa maka a babin yana tambayan ka da gaske ne ko ba da gaske ba ne, da ka yi al'ajabin shi fikiransa ma yadda ya fara ɗaukan wannan maganan ma har sai ya yi tambaya a kai. Yanzu zai yiwu a hankalinka a halkance a ce sahabban Annabi daga wafatin Annabi kawai su juyo kan mace na Fadima? Akwai zagin musulunci da ya kai wannan ne? Ai ba na Fadima ba, ko wata mace ne a ce wai an tare an bige ta, musulmi ya bige ta. Ai wannan abin a tsitsi ne masa ne. Ai bata musulunci ne ai. Duk wanda zai nuna maka wai su sun yi irin wannan, ai bata musulunci ne. Dai nuna maka kawai musulunci ga addinin musulunci addini ne na kaza da kaza da kaza. Ai bata musulunci ne. Amma hashan ƙarerai ne aka ƙirƙira a bakin Shi'a Rawafida suka ƙirƙira, Shi'a gulat suka ƙirƙira domin su yi batanci ga sahabbai, su yi batanci musamman ga Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar da Sayyidina Usman. Kuma wanda suke dangana musu wannan abin, ba Sayyidina Umar ina suke dangana wannan magana, Sayyidina Umar ne suke ce ya doki na Fadima, shine suke faɗa ai. To Sayyidina Umar ya auri yar na Fadima, Sayyidatina Ummu Kulsum. Ya auri yar na Fadima. Mun san wannan? Sayyidina Umar, a cikin 'ya'yan Sayyidina Aliyu akwai Umar, a cikin 'ya'yan Sayyidina Hassan akwai Umar, a cikin 'ya'yan Sayyidina Husaini akwai Umar. Ɗaya daga cikin akwai jigajigan jikokin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda Umar Umar sunansu. Sayyidina Aliyu karramallahu wajhahu ya taɓa jin wasu suna maganganu akan Sayyidina Abubakar, aka ce bayi da lafiya ne, ya dogara sanda, ya ce a kai shi kan mimbar, ya ce ma balu aqwamin ya ta'anuna fi Abi Bakr, me ya samu mutane suke sukan Sayyidina Abubakar? Sirikin manzon Allah ne, sahibin manzon Allah ne, shine wanda Annabi ya toshe, an rufe kowace ƙofa, Annabi ya ce kar a rufe kofan kowa zuwa ga masallaci sai ƙofar Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Da haka wannan magana na cewa an yi masai da faɗi kaza da kaza, masu zagin musulunci ne suka ƙirƙiri wannan ƙaryan domin a yi ɓatanci ga addinin musulunci. Amma dai wannan magana ƙarya ne, ƙarya mafi munin ƙarya. Allah kuma ya raba mu da ƙarya, ƙaryan ma masahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah ya raba mu da ƙarya. Wannan shine jawabin.
حدثنا جرير حدثنا عن مغيرة عن زياد بن كليب قال أتى عمر بن الخطاب منزل علي. عمر بن الخطاب يازو جدا إمام علي عليه السلام، وفيه طلحة والزبير. A cikin wannan gidan akwai Talha da Zubair a tare da shi, wa rijalun minal muhajirina, da wasu daga cikin wanda suka zamanto muhajirai ne wanda suka hijira daga Makka bayan Annabi ya yi wafati kenan, suka zo gidan Imam Ali. Na gama duk wanda bai yi mubaya ba yana zuwa gidan Nana Fadima ne. Faqala, sai Umar ya ce da su da ya zo, wallah, na rantse da Allah, la hariqanna alaikum, zan sa muku wuta, aw la takhrujanna ila al-bai'a, ko kuma ku fito ku je ku yi bai'a ga Abubakar. Fa kharaja alayhi Zubair, sai Zubair ya fito wato da kaifin takobi, ya zara takobi, fa afara, wato sai Zubair ya tuntube, wato ya zame ya faɗi, fasa atas saifu, sai takobi ya faɗi daga hannun Zubairu, min yadihi, daga hannunsa, fa wafabu alaihi fa akhadhuhu, sai suka yi tsalle suka dira kansa suka ɗauki Zubairu. Sahabin manzon Allah ne shi ma, Zubair bin al-Awwam, yana ɗaya daga cikin wanda suka kasance a cikin wannan gidan. Sarki Zaki, akwai littafin Ansabul Ashraf, Juz'i na 1 shafi na 252, wanda shi ma ɗaya daga cikin manya-manyan malaman su ne, Albalaziri. Ba zan karanto isnadi ba, shi ma ya kawo ruwaya lafiyayya, a mazajen ruwaya wato amintattu ne. Yake cewa an Ibn Aun, daga Ibn Aun yake cewa anna Ababakar, cewa Abubakar arsala ila Ali yuridul bai'a, ya tura wajen Ali bayan manzon Allah ya wafati kenan, yuridul bai'a, akan cewa Ali ya zo ya masa mubaya'a. Falam yubaya, faja'a Umar. Imam Ali ya ƙi yin mubaya'a, sai Umar ya zo, wa ma'ahu khabsun, a tare da shi akwai wani kyaste na wuta, wato akwai wuta ta da ita. Fatalaqathu Fadimatu ala albab, sai na Fadima ta haɗu da Umar ko ta zo ta tare shi a bakin ƙofa. Faqalat Fadima, sai Fadima ta ce da Umar, ya ibn al-Khattab, ya kai dan Khattab, aturaka muharriqan alayya babi, shin kai ne ka zo, kai ɗin ne ka zo wai zaka ƙona min gidana? Qala na'am. Sai Umar ya ce wa Nana Fadima, eh, wa zalika aqwa fi ma jaa bihi abuki, wannan shi yafi ƙarfi da tsanani fiye da abin da mahaifinki ya zo da shi, in sa wa gidan kuta.
Eh?
Wannan ruwaya ita ma ingantacciyar ruwaya ce, babu wanda ya isa ya masa wannan ruwaya.
Sai na Umar Gar da gar yake gaya mana na Fatima, zan ƙona gidanki.
Kwarai kuwa.
Sai na Umar yake tsaye da Nana Fatima 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana ce mata zan ƙona gidanki.
Kwarai kuwa. Gidan da manzon Allah Lokacin da inna ma yuridu Allahu liyudhi, ƙwarai kuwa sarki zaki, gidan da Allah lokacin da Allah ya saukar da aya tsarkakewa, inna ma yuridu Allahu liyudhiba ankum rijsa ahlal bait wa yutahhirakum tadhira, sai da manzon Allah ya wata shi da sarki zaki, kullun idan ya zo sai kan ya je sallah asuba sai ya zo ya kwankwasa wannan gidan saboda girmamawa, ya ce ku tashi ya ku waɗanda Allah ya tsarkake ku daga dukkan datti da najasa, ku tashi. Haka manzon Allah ya wata shi da gidan Nana Fadima yana ɗaya daga cikin gidajen annaba, domin gidan manzon Allah ne da Allah ya umarni a ɗaukaka ambatansa a ciki. Amma shi aka zo aka yi wannan tare da cewa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ruwan da aka binne shi na bai bushe ba lokacin da aka binne shi aka yi wannan abin bayan wafatin manzo Allah kai tsaye, domin lokacin da aka tafi Saqifa aka naɗa Abubakar a matsayin khalifa, domin duk ba su halarci zuwa binne manzo Allah ba sarki zaki, Abubakar da Umar. Dan haka lokacin da aka yi wannan abubuwan mubasharatan suna da daga Saqifa aka fara wannan damɓarwar.
Amma shehi, wannan tarihin da kake
Sarki zaki, in ƙara